Fitaccen jarumin fina-finan Kannywood Adam A. Zango ya tabbatar da rahotannin da ke yawo cewa aurensa da Maimuna Pretty ya zo ƙarshe. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Instagram, Adamu Zango ya buƙaci jama'a da su daina yaɗa jita-jita ko mayar da lamarin tamkar abin cece-kuce. Yana mai cewa abin da ya faru al'amari ne na iyali da ya kamata a mutunta sirrinsa. Jarumin ya bayyana cewa shi da tsohuwar matar tasa sun gano cewa dukkaninsu suna da nau'in ƙwayar halitta genotype AS iri ɗaya. Lamarin da ya ce shine babban dalilin da ya sa suka yanke shawarar kawo ƙarshen aurensu. A cewarsa, manufarsa ita ce mabiyansa su fahimci hakikanin dalilin rabuwar tasu ba tare da yaɗa bayanan da ba su da tushe ba. Adam Zango ya kuma nuna wani bidiyon da ke nuna yadda Maimuna Pretty ke barin gidansa cikin lumana. Ya jaddada cewa yana fatan jama'a za su mutunta mutuncin kowa da kowa da ke da hannu a lamarin, tare da kaucewa dukkanin wani bayani da zai iya ɓata sunan wani. Kafin wannan sanarwa dai, rahotanni daga waɗansu kafafen yaɗa labarai da shafukan sada zumunta sun rawaito cewa ma'auratan sun rabu, amma babu wani ɓangare da ya tabbatar da hakan a hukumance. Sai dai sabon saƙon da Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na Instagram ya kawo ƙarshen cece kucen, inda ya bayyana dalilin da ya ce ya sa auren nasu ya mutu. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.